Na'am.
بل إنه الهاشمي رواه سير أراه مباه، وخمر حلال للغبوء وبلهما سواه ففيه للنديم جناه. ونلت به كل المرادات إنني أتاني بمديح الأمين نجاه. أجالسه مهما صفاني مجالسي ويجبر كسر الليل منه صلاه.
ويجبر كسر منه صلاة
أجالس بالأمداء وعمدتي محمد من هو للمهيد جناه.
سري وغمدتي
فينصر مظلوما ويكسب دائما لذي عدم للخلق بلاه.
لذي عدم للخلق منه
ولي منه بعد الأسر يسر وكيف لا، وما لي على الإلاك براه.
ولي منه بعد الأسر يسر وكيف لا وما لي على الإلاك منه براء.
يهوي الخير الناس حالي فإنه يجيء بعيد الليل صباه.
خير الناس حالي يجيء بعيد الليل منه صبا
فإني ذليل عاجز متمسك بذيل الذي للكفر رماه.
تمسك بذيل الذي للكفر منه لما.
كفاني بمدح الهاشمي وذا الذي سواه ولي بعد البدور رواه. عليه صلاة الله ثم سلامه يروق مديه فيه وهو رواه. عليه وعلى آل الكرام وصحبه صلاة كئيب المسك حين يفاه.
Na'am, muje.
حرف الحاء.
Ba wato harafi na ha'u, wannan ha ƙarami kenan.
بل إنه الهاشمي رباه.
Ya ce haƙiƙa tabbas wato yaban soyayyar alhashimiyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake ba hashiman dangi, rabahu riba ne, yaban manzon Allah riba ne. Na'am.
ومدحه له سحر أراه مباه.
Ya ce kuma yabo na gare shi sallallahu alaihi wasallama ina ganin sa wani sihiri ne, wani sihiri ne mubahu wanda yake amma sihiri na halak, halattaccen halat. Ai an sani sihiri kafirci ne, don haka wanda aka kama shari'a ma ta kama shi sihiri kashe shi ake yi, saboda shi sihiri abu ne wanda yake ga abu yadda yake a haƙiƙa, amma za a yi shi ya juyar da wani abu wani kamar sura haka ko shi sihiri a canja wani abu dai ta hanyar da haka ta hanyar bata dace ba. To kuma ya faɗa a cikin hadisi yana cewa hadisin Abdullahi bin Umar wanda mun shi a Muwaɗɗa, inna minal bayani la sihiran. To ai a cikin zance ma akwai sihiri, akwai sihiri a cikin zance. Wani zancen an zo yanzu wani in ya iya zance idan ya zo dinga shirya ma magana duk rowarka sai ka zama ƙaton mai kyauta. Idan kai ne zumbuli in ya zo ya sa ka a gaba ya dinga ma bayani, ya dinga ma bayani, haba mala sai ka zama barmaki saboda baiwa, sai ka ɗauko kai ta bashi. Yawa to nan Shehu shi ma na cewa to shi ma yabansa wani irin sihiri ne amma halattaccen sihiri wanda in dai ka saurari yaban Shehu dukkan garanka sai ya taɓa ruhinka, sai ka san an faɗa annabi. Idan kuma kana da rabo wannan yaban nasa sai ya ja ka zuwa ga Allah, ya raba ka da son zuciya, ya ja ka zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ma irin wannan sihirin. In dai za ka saurari yabansa to an gani irin wanda ya jajja ɗin ka ga mutum kai ka san ba a layin Shehu yake ba, ruwansa da Shehu, amma da ya ji yaban nasa yanzu nan ka ga yaban ya taɓa shi, ya ja shi zuwa ga Allah, zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وخمر حلال للغبوء
Shi sa kullum nake faɗa in ce ba ka taɓa ganin wanda ya iya faɗar annabi irin Maulana Shehu Ibrahim ba. Inda kana so ka ji annabi, ka ji yadda ake faɗan manzon Allah cikin ladabi, cikin ladabi, cikin girmamawa, cikin girmamawa wanda ba za ka taɓa jinsa gurin wani ba, to sai ka saurari yabon Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wa khamrun halalun, ya ce kuma shi yabon wata giya ce wadda take ta halal, halattacciyar giya ga wanda yake mai kalaci.
للغبوء. نعم. وبلها ما سواه
Ya ce ka bar waninsa.
ففيه للنديم.
Junahul, ya ce domin akwai laifilin nadimi ga abokin sha, Ga mai sha wani wannan giya, wannan akwai laifi ga mai shanta, amma irin wannan giyar ta yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan babu laifi a ciki, wanda in ka sa ta za ta sa ka maye cikin Allah, ta sa ka waro zuciya ka taraurawa cikin soyayya. Na wannan ita ce halattacciya.
ونلت به كل المرادات.
Yake cewa wa niltu kullal muradati, na samu dukkanin abin nema bihi da albarkacin manzon Allah ko da yabona da annab sallallahu alaihi wasallama.
إنني أتاني نجاه بمدحه الأمين.
Shehu ya ce inna ni haƙiƙa ni a tani na jahu, nasara ta zo min bi madhilil amini, saboda yabona ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ka duba rayuwar Shehu ka gani, kai ka taɓa ganin wanda ya nasara irin Shehu, wanda ya yi nasara a rayuwarsa? Yawwa, ta ɓangaren addini ya fifita. Idan ka duba za ga a duniya wanda suka yi fici wajen sha'anin addini, wanda babu son zuciya a gurinsu, su suka zo suna sallama masu ka zama almajiransa. Wannan nasara ce. In ka ga mai addini ya yadda kai na Allah ne, to haka ne. Dama ai ya faɗa a cikin hadisi ko shahadatu qaumin mu'minina shuhada'ullahi fil ardi, shaidan mutane mumine su yadda kai na Allah ne. Kaga mumine sun yadda kai na Allah ne, to a gurin Allah ma kai na Allah ne. Malamai wanda suka amsa sunan malanta, ba na wai local government ko na jiha ba, na duniya, suka sallama masu suka yadda malami ne. Ka dubi labarin zuwan Shehu Zami'ar Azhar ko zuwansa ƙasar Hijaz, yadda irin ma'amalarsa da su bin Baz da sauran malaman ƙasar Saudiya suka sallama masa malami ne. Mai kuɗi ya mai kuɗi ya kai mai kuɗi, sai ga ya zuwa kife a gurinsa ya sallama masa ya bi shi. Mai mulki iya mai mulki ya kai mai mulki, sai gan ya gan shi ya zo ya kife a gabansa ya sallama masa. Nan wajen abin da aka ba mu labari nan, sarkin Kano Halifa, sarkin Kano Muhammadu Sanusi Halifa, Allah ya ƙara masa yadda, na ɗaya ba na biyu ba, na ɗaya, ya aiko yana son Shehu, ya aiko wato yana son ganin Shehu Gibrima. Lokacin Shehu Gibrima yana nan gidan Gabari. Shehu Gibrima ya tashi ya tafi haddasa Malam Muhammadu, ya tafi gidan sarki wajen Shehu. Ko tun daga nan ma ka san nasarar Shehu Ibrahim, kamar Shehu Gibrima babban waliyan nan na Allah, a ce kuma yana kiransa, kai ka san Shehu Ibrahim lamarinsa da girma ike. To abin da zai bawa ka mamaki, da Shehu Gibrima ya je gidan sarki da waɗanda suka raka shi, sai suka samu sarkin Kano Halifa Muhammadu Sanusi yana sarkin Kano ya tankwashe kafa yana wa Shehu Ibrahim fifita. Sarauta irin ta Kano fa, kuma a fadarsa ba a wani waje ba, ya ne wani fifita. Me ya gani? Me suka gani? Kai ka san wannan lamarin Allah ne, kai ka san lamarin Allah ne. Yawwa, kuma in ka dubi su za ka jaci duk wannan abin ba shi yake gani ba, wanda yake gani wanda aka yi masa saboda shi annabi yake duba. Daman ya ce khadimuka mahadumul muluki amira, ya Rasulullah, ya hadaminka baranka, to shi sarakunan duniya suke wa hidima. Na'am, to mu je ara masa yadda.
أجالسه مهما صفاني مجالس.
Ya ce ujalisuhu, ya ce koyaushe ne majalisi na ya zama ya tsarkaka, to wato ujalisuhu ina zama da tare da shi ne.
ويجبر كسر الغير منه صلاح.
Ya ce kuma yana tsara ya gyatta karayar wani, minhu salahu, gyara ku daga gare shi yake. Yawa, gyara daga annabi ne sallallahu alaihi wasallama.
أجالس بالأمداح سري وأمدتي.
Ujalisu ina zama da sirri sirri na wa umdati da kuma ginshiki na bil amdahi da yabbai da yaban da nake masa.
نعم. محمد من هو جناه للمهيب.
Shi ne fa sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda ya zamo kamar ka ce janahun fuka-fiki lil mahidi ga wanda yake karyayye, ma'ana shine mai dora, shine mai taimakon wanda yake karyayye. Karyayye in zo ya gurinsa to sai ya sami fiffike sai ya dora shi.
وينصر مظلوما.
Manzo Allah sallallahu alaihi yana taimakon wanda aka zalunta.
ويكسب دائما لذي عدم.
Lizi kuma yana tsururutarwa, ma'ana yana bayarwa, yana yin baiwa da'iman titir lizi adamin ga wanda bashi da shi, talaka mabukaci. Shine hadisin sai da take cewa wato innaka take cewa wata kasibul ma'aduma ko yawa wata wata hamilal kalla wata ina ala nawa'ibul haqi wata qurdaifa. Na'am, minhu falawi ya ce rabauta duk daga annabi ne. In kaga wani rabauta duk daga manzon Allah ne, shine kuma yake taimakon wanda yake abin zalunta. Yawa gurin sa ake zuwa, in an zalunce ka gurin manzon Allah zaka fake, in kana neman taimako gurin annabi zaka fake. Yasa abubuwan da suke damu mu a wannan duniyar to mu fake da annabi. Yawa irin abin da ake yi wa musulmi mu fake ga sayyidina rasulullahi, ko muna kamun kafa da manzon Allah, muna tawassuli da annabi. Irin halin da yan uwan musulmi suke ciki, musamman ƴan ƙasar Falasɗinu, muna tawassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam kan Allah ya mana maganin su wa'annan yahudu, Allah ya mana maganin su, Allah ya taimaki musulunci. Muna kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya taimaki musulunci, Allah ya taimaka mutanen Falastinawa, yan uwan musulmi da halin da suke ciki. Yawa kuma mun samu labari a cewa Shehu Mahi ko shi halifan Maulana Shehu Ibrahim ya aiko cewa yana roƙon dukkanin ahalar ɗariƙati da duk yan uwa ma musulmi a nan Najeriya a haɗa dala nawa ya ce dala miliyan 1 domin a kai su mutanen Falasɗinawa wato gudunmawa. Haka labari ya zo, an ce Shehu Mahi ya aiko haka, mutum kowa ya ba da gwargwadon ikonsa. Yawwa a kai musu agaji. Kaga yadda ake kishin musulunci. Yawwa in ka ji dan uwanka abu ya same shi na taɓin rai, to ka ji abin ya taɓa ka. Yawwa shine musulunci. Yawwa kuma ka taimaka masa gwargwadon ikonka. Na muje.
نعم. ولي منه بعد الأسر يسر.
Wali sauƙi ya tabbata gare ni ba'adal usri bayan tsanani. Wa kaifala
للخلق منه فلاه.
ta yaya ba zai zamo haka ba? Wa mali barahun minhu, ya ce alhalin babu gushewa wato gare ni akan yaban da nake masa alal illati a bisa ga illoli, gani da abubuwa sun yawa amma haka ban kuce akan wato yabansa ba ko cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'iman a cikin wato yabona nake da annabi, ga kuma alal illati ga abubuwa. Yasa za ga sau da yawa za ga wani zubin Shehu in yi wani rubutun ko yabansa sai ka ji wani zubin wani ma a cikin jirgi ne, ana tafiya a cikin jirgi, an tashi musamman daga Paris za a tafi ko Masar, yake na a cikin jirgi za a nemi Barhama Job ya ɗauko alƙalmi a neman shifta, a haka za a yi wani talifin. Wani zubin an zauna ne ana jiran jirgi a cikin iyakar, a lokacin za a yi talifin. Wani zubin ana cikin wannan, kamar yadda aka ce wani lokaci da daddare za ga zo an yi majalisi, bayan an gama majalisi an ga baƙi, bayan an ga baƙi an ɗauko Sahihul Bukhari kuma ana karantawa.
الله أكبر.
Kaga a haka ɗin ga abubuwa, ga sha'anin iyali, ga jama'a, amma haka ba wani abu ya zo wato ya tsare shi akan ayyukan da ya sanya a gaba ba. Shine mutawasil ahzani kenan, mai maɗaukakin himma kenan.
الله
Na'am.
يحول خير الناس حالي.
Ya ce khairun nasi, shugaban mutane sallallahu alaihi wasallama yana juya halina.
وإنه يجيء صباح.
Ya ce cewa lamarin da sha'anin ya ji usabahu, ya ce wayewar gari yana zuwa minuhu daga gare shi mu'aidan laili bayan dare. Nan kamar ista'ara ne, ma'ana haske yana zuwa, yayewa tana zuwa, buɗi yana zuwa, shine wayewar garin ba'aidan laili bayan kuma dare.
نعم. فإني ذليل عاجز
Ya ce fa'in ni zalilun, haƙiƙa ni zalilun makaskanci ne, ajizin ku ya ce kuma gani gaziyayye.
متمسك بذيل الذي رماه منه للكفر.
Ya ce amma na mai ruku ni na yi ruku da gezan wannan wanda wato mashi ya tabbata gare shi lilkufri ga kafirci.
نعم. كفاني بمدح الهاشمي.
Na'am, wa tasdari so ya ce yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishe ni.
وتزدري
Ya ce tana yabon kuma da take wulaƙantar da waninta. Ma'ana akan yabona in ka ji wani yabon sai ga yabona ya danne wannan.
ولي بعد الحدود رواه.
Ya ce kuma ya ce gashin maraita ta tabbata gare ni ba a cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina mai maraita da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba'adal guduyi, bayan kuma sammako. Ma'ana duk kowane hali cikin yabon nake.
عليه السلام.
Alayhi salatu llahi summa salamuhu ya ruku madihi fihi, yabona yana ƙayata fihi a cikin sa wa rabahu, alhalin kuma shi riba ne.
عليه مع الآل الكرام.
Alaihi ma al'alil kirami wa sabihi salatin kadibil miski hina yufahu, salati wanda yake zamowa kamar tashin kanshin nan na almiski hina yufahu, yayin da yake tashi. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfa. العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله, mun gode Allah, mun gode Allah. Kuma wato kamar yadda aka yi bayani wancan satin dai, yanayin karatun namu ya canja. Kullum littafi biyu za mu dinga yi. Za mu dinga yin Asabar, za mu dinga yin diwani da Sahihul Bukhari. Ranar Lahadi kuma akwai Fatahur Rabbani wanda mun yi saukarsa a nan, yana daga cikin littafin da Shehu ya sa aka sa a farko aka fara da shi. Shi kuma ranar Lahadi shi za mu dinga gabatarwa da shi da Sahihul Bukhari. Yawa, to shine abin da canjin da aka ɗanyi. Kuma alhamdulillahi akwai malaminmu kuma ɗan uwanmu a Saidi Malam Ibrahim Mai Ashafa. Alhamdulillahi Allah ya dawo wasa daga Madina. Sun je sun ziyarci shugaba sallallahu alaihi wasallama. Duk da dai duk ziyarar da suka yi muna tare da su a nan wajen ta midiya ko komai muna ganin su. To alhamdulillah gashi sun dawo mana kuma sun je sun yi ziyara kuma sun mana ziyara, sun yi yadda ya mun bayani, ya yi addu'a, ya yi addu'a ga al'umman musulmi, ga ƙasa ga baki ɗaya, da kuma mu kanmu yan uwa hasatan duk ya yi mana addu'a. Wanda tun a can mayo wa yake cewa ya yi addu'a, har kai ma Nasiru ya gaya ma yi cewa ya yi ma addu'a, ya yi ma addu'a. Saboda haka to Allah ya saka da alheri. Za mu ji mun dan ji dai ranar a zaman mu na alamun mun ji irin dan tsarabar da ya daman da ita. To amma mai ruwa kuma za mu daɗa jin wata tsarabar da ya kawo mana daga saboda wannan ziyara da aka yi. To alhamdulillah, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, halara halifa da dukkan yan uwa na wannan halara town mai ɗumbin albarka. Ina yi mana sallama marra ta biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ba shakka godiya ta tabbata ga Allah. Gashi wato zuwa Madina lokacin da muka shiga, wato akwai wata kalma nan da shehi yake yawan maimaita mana. In za ka je Madina, wato ka shiga da basira. Kakka je da kallon gine-gine, kakka je da kallon abubuwa iri-iri. Ka tuna wanda yake gurin nan. Ala sakina ha afdalu salatu wa atammu taslim. Wato akwai wani lokaci da za mu je Madina, wato daga Jidda zuwa Madina akwai doguwar tafiya, akwai doguwar tafiya. Kuma za ka samu titi ne mai kyau, kamar yanzu titin nan da aka yi daga Kano zuwa Kaduna. Kaga ai titi ne mai kyau yanzu. An samu ragin lokaci mai yawa a kan baya in za ka je Kaduna. To titin Jidda zuwa Madina haka yake, wajen kilomita wajen 600 ne ba kaɗan zuwa Madina. Amma a wannan zuwa da muka yi, wato titin nan gaba ɗayansa an markaɗe shi yanzu saboda masu tafiya zuwa gaida annabi.
Yanzu sai dai an zuba wani hannun, yanzu wani hannun ake ƙara zubawa. Kan 'yan kwanaki a kuma markaɗe shi a kuma zuba wani. Kaga wannan mu'jiza ce babba. Kuma fa titin nan suna yin sa ne fa sai ya ɗau shekaru da yawa. Amma wallahi gargada ce yanzu a hanyar nan idan zaka tafi Madina, musamman zaka shiga garin Madina. Saboda yawan motoci ba a yin sakan biyu sai mota ta wuce ta gurin nan. To kaga wannan ya isa da ganin mu'ujizar shugaba. Ya isa daga ganin mu'ujizar shugaba. Nan ake ta tafiya yaruka iri-iri malam. Mun shiga ziyara wani ba Indiya malam, tun da muka shiga muwajahan nan ban da rera kasida Indiya kaman waƙan nan dai ta Indiya da ake yi. To amma ita ike ta yi har muka je muwajahan nan, ita yake ta rerawa. Wancan kaji ina nasa, wancan kaji ina nasa. Saboda kullun tsada Allah yake ƙara sa gurin yanayi. Yanzu rauda dama shigarta sai ka cike wani fom a cikin wayarka. An baka cike ba, ba za ka shiga ba. Har sai ka je ka dawo ma baka shiga cikin inda ice ma baina baiti wa minbari. To nan gurin gaskiya sai an cike takarda ma ka je ka nuna an ma sikirinin za ka shiga. Amma kuma ga muwajaha ɗin nan, ita kuma muwajaha yanzu ma a buɗe take. To kaga duk abu ɗaya ne. Ita Ar-Rawdatu Sharifa ta samu wannan shaida da ice ma baina baiti wa minbari rawdatu min riyadil janna. To waɗansu suna ta damuwa cewa ba su shiga rauda ba suke gaya mun. Na ce ai tun daga wannan ƙofar da zaka je ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, to ko baka shiga rauda ba duk ɗaya ne. Shehu yana faɗa muwajihatul hadi wa shammi arijahu wa fahimin lazi yuhi wa yulqi li masma'i, ta ishe ka. Nan ne inda dama rijalu suke zuwa tsaya ɗin. Saboda haka mun ga abubuwan mamaki ƙwarai. Ba yadda za a yi ka shiga Madina baka ga ajaibu na manzan Allah ba. Za ka ga abubuwa iri iri iri. Yanzu ma kana shiga inda da basira ka shiga sai ka ga wato ƙarin wata darajarsa ce take ƙara hauhawa. Yanzu ya zama ba available za ka iya samun shiga gurin ba. Kafin ka isa ga Madina sai an ma bincike iri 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 iri. Ita kanta shi shabakin waɗannan manyan gine-gine aka kewaye shi da su, aka yi wasu irin tituna, wasu an musu wani tsare-tsare wanda daga can ƙarshen da'irar waje kana hango cikin shabakinsa. Yanzu haka aka yi yanzu. Daga can nesa fa kamar kana ƙofar Nasarawa, an ka ɗaga kanka sai ka hango muwajihatul hadi. Yanzu haka suka tsatsara gurin. An yi wasu layuka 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 gashi nan duk saboda ziyararsa. Kuma idan aka fito sai a zo a taru rijalullahi su zo su taru a gurin nan. Yanzu da an hana shiga rauza, to shikenan sai a dawo waje inda shehi ya sa muka yi ziyarar nan. Kaga kamar karama ce. To yanzu nan ne gun ziyarar ma, nan ake cin wannan kasuwar yanzu. Nan ake fitowa a zuwa wani ya buɗe salati ya yi ta yi, ta yi, wa'yancin suna ƙasida, waɗancan sun zauna sai kuka suke yi, wa'yancan gashi nan dai daban-daban, kowa da abin da yake yi. Allah ba mu albarka annabi. Sannan kuma na yi addu'a cewa akwai 'yan uwa ruhinsu yana ta begen gurin. Allah ya lamunce su je wannan guri. Mutum ya samu ya je iga wannan ƙofar gida wanda in zai fita yaƙi nan sahabbai suke jiransa ya fito a zo a tafi. Sannan a je mashahidu khairul khalqi, guraren annabi. Malam ka je ka ga kogon Hira inda shehi ya mana izini ya ce duk wanda ya sami iko ne masa izini ya hau. Wanda kuma to matattakala 1750. Muka je na kama na hau, na je wajen ta 800, ni ba in sauko ba, ni ba in yi gaba ba kuma. Haka dai muka samu har muka shiga. In ka je nan sai ka yi kuka inda mala'ika Jibril ya sauka. Iya faɗin da duma ɗaya ce irin ya ƙarama fa, ba ƙatuwa irin tamu wannan ba. Ƙaramar da duma.
Kuma ta ramuka za ka kunna kanka. Hanya uku ce. Hanya ta farko tana sama can, ba dama ka iya hawa nan, ba zai yiwu ba. Hanya ta biyu ‘yar ƙarama ce haka, iya faɗin jikin nan nawa ma ya yi girma wallahi ba zai shiga ba. Da kyar sai da muka miƙe sannan na shiga. Sai hanya ta uku ita ma ga ta nan a jikin dutse da dutse ne. To kana zuwa sai ka ga ‘yar farfajiyar inda yake zama ɗin nan. Ga kuma ɗan wani tudu. In ya zauna a nan sai ya hau kan tudun kuma ya zamansa. To a ce an hau nan gurin shekara 1500, ai ka san akwai mu'jiza a nan. Ga kuma ba matattakala a lokacin. Yanzu ne ake da matattakala 1750. Ayin ka mu dai tun 6 muka ana yin asuba muka je za mu hau. Ba mu sauko ba sai ƙarfe 12 na rana muka sauko. Kuma ba wani abu muke ba, aikin tafiya kurum muke. Ka yi in kai guda 20 sai ka ji ranka zai fito, sai ka saurara. In ka saurara sai ka huta tukunna, sai ka kuma ci gaba. Haka ake tafiya. Shi kuma ba matattakala ko ɗaya. Shehi ya gaya mana ya ce a nan aka yi belin halitta gaba ɗaya. In ka hau garin Maka gaba ɗayansa gashi nan da ka je rabi, to in mota ta zuciya kamar tururuwa ce za ka tana tafiya haka ya ƙanƙanuwa. Eh, shabakin nan kogon Hira. A je ka ga an dutse ne kurum dama, kuma ka je ƙarshe to kuma sai kai wata gangara kuma ciki. Ka gangara, ka gangara. Nan ma matattakala ce tafi 300. To sannan kuma za ka je inda yake shiga ɗin kuma.
Kuma karmakalla suna daga cikin guraren da har yanzu su ne dai ba su canja ba.
Ba nan gurin in kana cewa in ka sauka a wani a guri kaza duk tayil ya rufe. To yanzu in ka je nan inda i zauna ɗin nan ne dai kai ma ka zauna. Inda ya taɓa gurin nan ne dai kake taɓawa. Amma fa in ka ga gosulan ɗan adam kuma, ai ba magana malam. Mutum ya fi 1000 a kansa. Tun asuba ake hawa har wata asubar ta zo. Wannan mu'jiza ta shugaba malam. Yasa ka ji duk wannan abubuwa da Shehu suke faɗa ajaibu ne a cikinsu a kunshe, sai wanda Allah ya haska wannan basira. To Allah ya lamunce yan uwa a samu duka aje wa'annan gurare. Allah ya saka wa khalifa da alkhairi, Allah ya ƙara masa fatahi, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Wannan halara tamu Allah ya ƙara mata albarka. Halin musulmi da ake ciki Allah ya kawo mana riɗifi, saboda abubuwa ne yanzu a duniya abubuwan sun gigita mutane. An yi huɗu ba ana lugudan wutan nan a Falasɗinu. Toron Juma'a da ta wuce huɗubar da aka yi a masallacin Maka. To sun dai ce Allah ya taimaki mutanen Falasɗinu. Kuma shugaban sarkin ƙasar ya ce a haɗa hadiya, wato gudunmawa, a je a kai musu. Amma kalma ɗaya da a faɗa wa Yahudu kalma ɗaya ba damuwa. A ce Yahuda wannan da suke abin nan Allah ya musu kaza, ba iko, ba dama. Amma dai an ce a yi wa Falasɗinawa addu'a kuma a kai musu gudunmawa. Amma a faɗi cewa masu yi musu wannan abun Allah ya karya su, to ba iko. Saboda halin da duniya take ciki yanzu. Abubuwa ne masu ƙarfi shehi nan da yake gaya mana, kaga duk karama ya dinga nuna mana. Ga fa abubuwa nan suna danno, ba su da taimako ta gaba ko ta baya. Saboda Amerika ta zo da jiragenta ta tokare ruwan, duk wanda ita harbe shi za su ciki, kuma ana lugudan wuta. Suna cewa babu muhalli ƙwaya ɗaya na aminci a Gaza yanzu. Duk inda kake bam zai iya sauka ya turmushe ka. Da makarantun yara, da guraren tsofaffi, da asibitoci, da ko'ina yanzu wuta ce take zuwa. Manzo Allah ya ce kuma duk wanda lamarin musulmi bai sa masa muhimmanci a zuciyarsa ba, annabi ya ce baya cikin mu. Haka lallai Allah mu sa wannan abin a cikin addu'o'inmu, mu tashi haikan mu yi addu'a, mu ba da gudunmawarmu kan abubuwan da aka faɗa, kamar yanzu maganar da khalifa ya faɗa.
Kaga kamar mu nan da'irar mu ta Shehu Ali Harazimi, mu ma sai mai hoɓɓasa a ba da wannan abu da aka ce a bayar dan a je a kai ga taimakon waɗannan bayan Allah. Wannan shine lamarin annabi, sunnan manzan Allah kenan. To Allah ya taimake mu da haka, Allah ya mana jan gora. Ya kamata sai a sa khalifa sai ya san ta haɗiɗin yadda za a shirya abun don ya zama abin da ake buƙata, ya zama an samu biyan buƙata a ciki. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Fatiha da salatul fati. Eh, na'am, na'am, na'am. Karanta qul huwallahu kafa uku hadiya ga Shehu radiyallahu anhu. Fatiha da salatul fati.
Daga cikin 'yan uwanmu kuma wanda Allah ya azurta su da ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan mai ashafa, to akwai kuma yayanmu Alhaji Shehu, shi ma a wannan lokaci shi ma bai daɗe da dawowa ba daga ziyarar shugaba sallallahu alaihi wasallama, domin duk mutum ya je wannan waje, yadda malamai suke gaya mana, to in ya dawo har zuwa wani lokaci addu'a makabuliya ce, a ba amsawa ce. To shi ma za mu so addu'arsa, ya yi mana addu'a da harshensa mai girma.
Fatiha da salatul fati. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة بها تحفظنا وعيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.